Kissar tafiyar annabi dole mutane su haƙura, ilimin cikinta ba zai gano ba. Yace domin ɗan uwana shine wanda yace da iyalinsa gwamnati ta yi umarni a biya ma'aikata albashi, ga sallah ta zo, don haka zan tafi can ƙauyen da nake aiki zan karɓo albashi na zan je in dawo. Ta ce to sai ka dawo. Yace amma ba zan kwana ba. Ya je ina jiran a kawo albashi, yana jira yana jira, tun yana zaton kaman azahar ya dawo, to har ƙarfe 9 na dare ba a kawo albashin ba. Saboda haka aka kawo albashi kimanin ƙarfe 10, ana bi ana bi har ya karɓi nasa, har dare ya yi, har wato da ya fito bakin titi sai ya ga in ya kalli tafin hannunsa ma baya ganin tafin hannun nasa saboda tsananin duhu. To shikenan hankali ya tashi ya firgita, ce to yanzu ya ce da matarsa ba zai kwana ba, to kuma yanzu wani abin ma ya zo ya halakar da shi a dajin nan. Nan a cikin ƙauye ne sosai, ya fito bakin titi kamar ka kwanta ma a titin ba kowa. To yanzu ta ina zan samu mota in koma cikin Kano? Hankalinsa ya tashi. To shine a zuciyarsa yake cewa ya Ubangiji, in dai manzon Allah gaskiya ne, to kar ka bar ni in kwan a nan gurin, ka mai da ni gida ya Allah. Na ce da iyalina ba zan kwana ba. Allah, in annabi gaskiya ne, kar ka bari in kwan a nan, ka mai da ni gida. Yana wannan tunani sai ga hasken fitilan mota mai ƙarfin haske. Dan to tun daga can nesa ya ji kwandastan mota yana cewa ina mai zuwa Kano, ina mai zuwa Kano. Ya ji kama an masa gafara mala. Ya ɗaga hannu suna zuwa ya ga, ya ce to abin mamakin mota ce irin highest ɗin nan da ake yi. Ya ce to yanzu kan ka ga sabuwar wannan mota ya ka daɗe. Ya ce to amma sabuwa ce fil ga ledodi a jikin. Amma ba za mu shiga cikin gari ba, a daidai Sa'adatu Rimi za mu tsaya in muka je Kano, wani kewaye za mu. Ya ce na yadda. Sai ya shiga mota, zai shiga mota sai ya duba agogo, sai ya ga ƙarfe 10:45. Ƙarfe 10:45. Ya shiga mota, mota a cike, dama gurin mutum ɗaya ne ya rage. Ya shiga ya zauna, ana ta hira, ana ta hira da 'yan mota. Shikenan sai aka ce to an zo bakin Sa'adatu Rimi. Aka bubbuɗe mota aka fuffuto. Da aka fuffuto an yi gaba, sai ya ce to ai ban ba da kuɗin mota ba, na manta ban biya ɗan kwandastan, ban biya shi kuɗin mota ba. Yake gaya wa abokan tafiyar. Sai ya koma ya je ya ce kai baka tambayan kuɗin mota ba. Ya ce a'a ba a ce in tambaye ka ba, a kyauta muka kawo ka. A kyauta? Ya ce ƙwarai, illa dai sako da aka ce a gaya ma shugaba Muhammadu gaskiya ne. An ce a gaya ma haka. Sai ma kaga a dawowarsa ta biyu ne ya sake gaya ma. To shi kenan. Na gode. Ya juyo ɗin nan sai ya ga duk waɗannan abokan tafiya ba sa nan. Ya juyo zai magana da ɗan mota, ya ga mota ba ta nan. To ya aka yi, bari nema a ɗan mai mashin ɗan acaɓa ya je ya kai ni gida. Sai ga ɗan acaɓa a gabansa a tsaye. Kai cikin gari za ka kai ne? Ya ce hau. Ina hawa sai suka dinga tafiya. Bai tambaye shi a wace unguwa zan kai ka, ina ne, ya ce dai dinga gudu sai a ƙofar gidansa kurin ya tsaya. Ya ce nawa ne kuɗin? Ya ce a kyauta ne, ba magana kuɗi. To amma dai an ce in gaya ma shugaba Muhammadu gaskiya ne. To haka ne, haka ne. Sai ya shiga gida. Yana shiga gida ya tarar da iyalai duk sun yi bacci. Duk sun yi bacci. Sai ya ji ga ƙurar tafiya ga menene, ya jau a shana ide ya kunna rusho a cikin kicin, ya ɗebo ruwa ya ɗora, ya zauna ina ta yin wasu abubuwan, ruwa zafi, ya sa kayansa ya komai zai kwanta. Sai ya ɗauko agogo sai ya ga ƙarfe 10:45. A yanzu Ya za a yi a ce 10:45 tun daga ƙauyen can har nan, har tafiya a mota, har hawa ɗan acaɓar nan, kuma ko agogo bai motsa ba. To idan agogo na ne ya lalace, shine sai ya ji wasu suna hira a waje, sai ya shigo ya fito ya tambaye su ƙarfe nawa, sai 10:45 yanzu. To a nan ne da bayanan suka hayi juna a kwakwalwarsa, sai ya faɗi magashiyan malam, sai su mai malam. Aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. To kan aji asibitin ne ya ce kan a yadda ko likita ka bari in gani, a dawo da ni gida, zan muku bayani, zan muku bayanin abin da ya faru. To kunji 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 yadda aka yi kenan. Saboda laɗafan nan tasa, rahamaniyar tasa, sai aka kawo hijabin hais aka samar, aka kawo hijabin Sa'adatu Rimi aka sa masa, aka kawo hijabin ɗan acaɓa aka sa masa, aka kawo hijabin ɗora ruwa da meye da meye, ba wani ko ɗaya ciki mala. Yana faɗa ne ana ajiye shi a ɗakinsa. To in ba in ya ga haka kuma mutuwa zai yi. Yana faɗa kurin ya gan shi a cikin ɗakinsa sai ya shiga wani hali. Saboda albarka annabi. Roƙon Allah aka yi aka ce in shi gaskiya ne a kawo ni gida a yanzu. To ya kuma ranar da Rabbul Izzat ya ce subhana, tsarki ya tabbata a gare ni, duniya ku zo ku ga yadda zan yi wata tafiya da shugaba Muhammadu.